الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kadai ba tare da mu haɗa shi da kowa ba kuma ba tare da mu haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana kuma a wannan lokaci da muka saba gabatar da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan littafin na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya wallafa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare gidansa bayansa. Muna addu'a mu'assisin wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa, tare da sauran malaman sunna da suka gabata, Allah ya gafarta musu baki ɗaya, iyayenmu da kakanninmu da sauran bayin Allah na ƙwarai maza da mata da suka koma ga Allah, muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Shugabanmu na wannan lokaci, khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, tare da mataimakansa a ɓangaren majalisar malamai da ta gudanarwa da ta agaji a mataki na ƙasa da jihohi da local government da rassa da ɗaiɗaikun mutane wanda suke taimakawa addini maza da mata, muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da wannan karatu daga yadda muka tsaya a karatun da ya gabata, za mu fara kuma zuwa yadda Allah ya so mu kai. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga kurakurai ya kuma sanya mu akan daidai. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara. Kuma kira zuwa ga malamai da muke tare da su a nan da kuma almajirai 'yan uwana da malama da suke nesa da almajirai 'yan uwana, idan an ji wani kuskure to ƙofa a buɗe take don a zo a ba da gudunmawa ta gyara, saboda mu gudu tare mu tsira tare. In an ji daidai, wannan taimako ne daga Allah. In ko an ji kuskure, to ƙarancin ilimi ne da sharrin shaidan. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka Alaramma zai karanta mu ci gaba. Alaramma, bismillah.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Na'am.
قليلا ما تذكرون.
To wannan umarni ne daga Allah wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci bayinsa tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye har.
Har zuwa lokacin ila an yarsallahu al-ardha man alaiha, har zuwa lokacin da Allah zai gaji ƙasa da abin da yake kanta gabaki ɗaya. Wannan umarni ne Allah ya ba da cewa ittabi'u ma unzila ilaykum, ku bi abin da aka saukar da shi a gare ku. Ma za unzila alaina ayyuhan nas, me aka saukar da shi a gare mu? Wa huwa alquran, shine alqur'ani. Shi kuma qur'anin nan ya zo ne min rabbikum, daga Ubangijinku. Ay alquran shine alqur'ani mai girma wanda yake hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, wanda yake shi wato shirya ne ga mutane da kuma ƙarin bayani akan abin da ya shafi wannan shirya, da kuma rarrabewa da abin da yake ainihin wato abin da yake barna da ainihin wato abin da yake daidai, kafirci da ainihin munafurci, duka komai ya bambance, halal da haram duka an bayyana su, kowane ga yanda yake. Saboda haka shi alkur'ani wato Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana matsayinsa. Sannan sai aka ja kunnen mu, Allah ya ce wala tattabi'u, wato kada ku riƙi wani abin bauta, kada ku bi wata hanya wadda yake ba ta Allah ba, min dunihi, koma bayan Allah. Saboda haka Allah wa ay la tattakhidhu ghayrahu, kar ku riƙi wani Allah fil ibadati, wato bin wani Allah a matsayin bauta, kar ku yi haka, don wannan shirka ne. Shirka kuma ita ce laifin da ya fi kowanne muni a duniya, babu kuma laifin da aka fara a duniya kamar sa ga Ubangiji. Saboda haka wannan wajibi ne a nisanci irin wannan hanya. Don haka kun ga wani ƙauli yana cewa ittabi'u wala tabtadi'u, wato ku bi abin da aka zo muku shi daga Allah, wala tabtadi'u, kada ku ƙirƙiro wani abu na bisa tunanin kanku ko ra'ayinku ko son zuciyarku. Saboda haka wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata, kamar yadda ya bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutanen duniya ce wa anna hadha sirati mustaqima fala tattabi'u. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fala tattabi'u min dunihi awliya. Allah ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutane cewa wa anna haza, wannan bayani da aka aiko ni da shi wanda yake cikin Alkur'ani nake gaya muku, ita ce hanyar da Allah ya umarce ni na yi kira a kanta, ita ce hanyar da Allah ya umarci masu imani wadda suka yarda da ni sai aiki da ita. Saboda haka Allah ya ce wala tattabi min dunihi awliya, kar ku yarda ku bi wani wanda yake ba Allah ba daga cikin waliyai wanda za a ce ana son sa, daga kan abin da ya shafi zuciyar mutum ko abin da ya shafi wato alloli na abin da za a sassaka na itatuwa ko abin da za a gina na ƙasa ko da makamantan irin wannan. Allah ya ce kar ku bi wannan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato khatta baina ashabi khattan aridan. Na sallallahu alaihi wasallam ya zana zane wanda yake mai kake a tsakanin sahabbansa, yace haza sabilullahi, yace wannan ita ce hanyar Allah Maɗaukakin sarki almustaqim, wato mai kakkiya. Saboda haka fa khatta qututan, wato gefenta hagu da dama, sai ya ce wa hazihi subulun, wa'annan su ne 'yan hanyoyi wanda ba sa iya kaiwa ga abin da ake buƙata ko da mutum ya bi su. Ya ce wa ala kulli wahidatin shaytan yad'u alai, sannan kuma kowace ɗaya daga cikin irin wa'annan hanyoyi to akwai shaidan wanda yake kira a kanta. Allah ya tsare mai kare mu. Don haka duk wanda yake so ya bi Allah yadda ya kamata, to falyattabi siratallahi almustaqim, ya bi hanyar Allah wadda take mai kakkiya, la i'wijaja fiha, babu karkata a cikinta, wala tabdila fiha, babu canjawa a cikinta, wala taghayyur ila al-abadi. Saboda haka wannan shine abin da ake buƙata kowa ya lura. Don haka sai yana cewa wato auliya bi ma'ana tuti'unahum, wato waɗansu wanda ba Allah ba za ku yi musu biyayya. Yuharrimuna ma ahallallahu, suna haramta muku abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta, wa yuharrimu wa yuhalliluna ma harrama Allah, kuma suna halatta abin da Allah ya haramta. Fatattabi'unahum, ku bi su akan haka, wa tardawna bi aqwalihim wa ahkamihim, Kuma za ku yarda da maganganunsu da hukunce-hukuncensu? Allah ya ce to kar ku yarda da wannan. Ai fi ma'asiyatihi ta'ala, wajen saba wa Allah madaukakin sarki. Allah ya ce qalilan ma tazakkaru, ‘yan kaɗan ne ake samun mutane wadda suke wa'aztuwa. To kun ga cikin da al'amari yake, wato abin da ake buƙata ko abin da Allah shi yake buƙata bayansa na ƙwarai wanda yake koda kaɗan ne, to su Allah yake gadara da su, ba wai yawan al'umma da suke shi ya halicce su, amma Allah bai damu da yawan al'umma ba, yana damuwa ne da ainihin bayansa na ƙwarai. Kun ga shi yasa a cikin Alkur'ani yana bayyana mana qalilan ma yu'minun, qalilan ma yatadhakkarun, qalilan ma yafqahun, da sauran irin waɗannan al'amura ga sunan. Duka Allah yana bayyana siffa ta mutanen ƙwarai, to abin da suke lura da shi, wato abin da Allah ya ce, ba ra'ayinsu ba, ba tunaninsu ba, ba wani mutum wanda ke mai kima cikinsu ba, a suna lura da dokar Allah ne. Saboda haka shine yake bayyana mana wato waɗanda suke ainihin wato wa'aztuwa, ayatatta'izuna, wato kuna wa'aztuwa da wannan abin da ake bayyana muku. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana haka, don haka mu lura mu gane. Idan Allah ya taimake ka, kana daga cikin mutane ‘yan kaɗan. Wani malami yana bayyana mana, wato shugaban mataimakin shugaban malamai ta ƙasa, a cikin wa'azi da yake a shagin su Muhammad Sambar ga cikin, ya ce to wata rana wato wani mutum yana ɗawafi tare da Sayyidina Umar a Ka'aba. Sai Sayyidina Umar ya je wannan mutumin ɗaya daga cikin sabon ya koma gefe yana cewa, ya Allah ka sanya ni daga cikin ‘yan kaɗan, ya Allah ka sanya ni daga cikin ‘yan kaɗan. Sai Sayyidina Umar ya ce masa, kai, wace irin addu'a kake haka kake cewa Allah ya sanya ka daga cikin ‘yan kaɗan? Ya ce, ya amiral mu'minina, ba ka jin Allah na cewa qalilan ma yatazakkarun, qalilan ma yu'minun, qalilan ma da sauransu? Ya ce eh, lalle ku haka ne. Ya ce jama'a, ashe mutane sun yi karatu sun bar Umar a baya. Wato Umar bai gane ba sanya mutane cikin ‘yan kaɗan wato wani ilimi ne babba. Ashe kenan idan mutum yana addu'a Allah ya sanya cikin ‘yan kaɗan, to kaga yayi wata babbar addu'a ce wanda take idan ka dubi doron aya gurare da dama zaka ga Allah yana yaban wato mutane da suke ‘yan kaɗan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai ya ce me?
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Na'am, to Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana jama'a, duk yadda mutane suka ga Allah ya ba su ƙarfin mulki, ko Allah ya ba su dukiya, ko Allah ya ba su yawa da ‘ya'ya da wasu abubuwan mallaka, to kar a ɗauka an fi ƙarfin aiwa Allah ɗa'a, kar a ɗauka an fi ƙarfin a bi dokar Allah, domin Allah ya bayyana mana ya ce wa kan min ƙaryatin, ai da yawa daga cikin alƙaryoyi da suka gabata, bi ma'ana ahaluha, mutanen wannan alƙariya, Allah ce a halaknaha, mun halakar da su dangane da ainihin wato abin da suka aikata. Allah ya ce aradna ihlakaha, wato al'ummar da muka so mu halakar da su, mun halakar da su. Fanzur nahiyan, ya ce wato ka duba abin da aka yi na hani akan wannan al'amari. Saboda haka yana cewa su waɗannan mutane fa'abo sai suka ƙiyarda dangane da ainihin abin da wato bi ma'ana fanazarnaha fa'abau, muka yi mata gargaɗi sai suka ƙiyarda da abin da aka yi masu wannan wa'azi ɗin. To duk jama'a da aka yi masu wa'azi suka sa ƙafa, suka shure, suka yi taurin kai, suka ƙiyarda da dokar Allah, to lallai abin da zai biyo baya abin ba shi da kyau a gare su. Allah ka tsare mu ka kare mu. Allah ya ce fa ja'aha ba'suna, suna cikin wannan hali na taurin kai sai ga wata azabar matadarka ko su ta same su, ta ainihin wato fuskanto shi. Ai azabana, wato bi ma'ana ko kuma azabina, wato azabar wadda muke shirin mu saukar da ita a gare su. Saboda haka bayatan da daddare ba su ainihin wato fahimta ba, su sani ba. Kun ga duk wata musiba da za ta iya samun mutum da rana, To inda rabon a samu nisan kwana, to ko da za a sha wahala za ta zo da sauƙi akan irin wadda za ta zo da daddare. Yanzu mu kaddara misali gobara idan ta taso cikin dare, to ɓarnar da za ta yi ya yi daban da wanda za ta yi da rana. Idan ruwa kogi ya zo zai ya fashe zai ci gari, to ɓarnar zai yi da rana tana da sauƙi akan wanda zai yi da daddare. Saboda haka kaga duk wata musiba da za ta zo da daddare, to hatsarinta ya fi na wadda take bayyana da rana. Allah Maɗaukakin sarki ce to mun halakar da su. Auhum qa'iluna, ko kuma Allah zai musu wannan azaba ɗin dan karkace to ai da daddare dan mutane suna bacci ne, watakila inda da sawa ne ba za a iya musu ba. Allah ce a auhum qa'iluna, ko kuma suna ainihin wato a faɗake a cikin wannan al'amari, wato da rana fatau, wato rana katakar, amma sai dai lokacin suna irin lokacin ƙailula ɗin nan, kamar misalin irin 12 rana ko 12:30 ko ƙarfe 1 ko kuma ɗan tsakanin wannan lokacin ana bacci wanda ake ce ƙailula, wato baccin tofar rai in ji masu magana. Za a ɗan samu dama a ɗan huta, wanda yake a wannan lokacin ma ɗan ya fi samun damar hana mutane yin sallah tare da jama'a kuma akan lokaci. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa to wa'annan mutane a wannan hali ai bi zahirati, wato a lokacin wato garjin rana, wa qailula istirahatun, wato shine dan hutawa da ake yi nisfun nahari a lokacin rabin rana, wato irin 12 na a ɗan gida za a ɗan huta. Saboda haka wa illam yakun ma'aha nawmun, ko da wannan kishingidar da aka yi babu bacci a ciki, to ana kiransa kailula, wato shine shaƙatawa a ɗan huta a wannan lokaci. Shine yana cewa ay marratan ja'aha laylan wa marratan ja'aha nahara. Yace wani lokacin irin na musiba tana zuwa wa mutane da daddare, wani lokacin kuma tana zuwa da rana, domin kada a ce a ai jin tsoro ne ko ana ganin kawai dan suna bacci ne aka yi haka, domin haka inda da rana ne za su ɗauki mataki. A'a, babu wani mataki da za ka iya ɗauka akan azabar Allah. Saboda haka sai dai in kana da imani, al'amarin zai zo maka da sauƙi da ikon Allah. Allah Ubangiji ya ƙara mana imani da yarda da gaskiya. Saboda haka duk wani abin da mutum yake gadara na ƙarfi ko wani tanadi ko wani iko ko wani tunani ko wani zuzzurfan ilimi da za a iya ɗaukan matakin kar musiba ta faru, to ba a taɓa Allah ba ne. Idan an taɓa Allah, ba ƙarfin, ba basira, ba dabara, ba wani al'amari da zai iya kaiwa ga cin nasara. Saboda haka ana magana cewa wani lokaci da ake magana cewa Turawa suna ganin sun kai da suka kai akan wajen ilimi, don haka za su yi ƙoƙarin su yi wani irin tsari na foundation ɗin gida, za a yin hawa 100 ko sama da haka, amma za a tona ƙasa, za a yi wa gidan sufurin wanda za a ɗora gidan a kai. Ko da girgiza ƙasa ta zo, maimakon a ce gida ya rushe, to yana kan sufurin ne, sai ya riƙa lilo da mutane har a kawo a gudunmawa da za a ba da a taimaka musu. Allah sarki, tunani na mahaukaci, tunani na mara imani. Sau nawa aka ga cewa teku ta yi girgiza daga ƙarƙashinta, sai dai kawai ga bala'i yana tasowa daga sama. Saboda haka kaga wannan cewar za a yi wani foundation da za a yi a ɗora gida akan wani condition ɗin da ake ganin cewa ba za a iya samun matsala, to ba al'amarin Ubangiji ba ne wannan. In kana tunanin za ka yi na tsakaninka da ɗan uwanka ɗan adam, to wannan ko kana iya, amma in tsakaninka da Ubangiji ne, to ba ka da wata dabara ko wani tunani idan ka saba wa Allah wanda zai hana Allah ya maka uquba da azaba. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka wato Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai ya ce me?
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Na'am. To nadama tana da amfani a tsakanin ɗan adam da ɗan adam idan wata musiba ta same ka. Amma in dai tsakaninka da Ubangiji ne, in musiba ta same ka, to nadama ba ta da amfani. Sai dai in wadda za ka tuba ne kai nadama akan baya, amma in dai har musiba ta ratsa ka, to nadama ba ta da amfani. Shine Allah ya ce fa ma kana da'awahu.
Wayannan mutane da aka yi musu gargaɗi, aka yi musu wa'azi, suka ƙi yadda, to lokacin da azaba ta zo ba abin da suke faɗi, iz ja'ahum basuna, a lokacin da musiba ta zo musu, tashin hankali ya same su, illa an qalu, suna sai dai kawai suna cewa inna kunna zalimina, lalle mun zalunci kanmu, mun zalunci kanmu. Wato wai ana ce ta baya ta rago, nadama da ba ta da amfani. Saboda haka al'amarin da ya riga ya wuce ya wuce kenan. An ba da dama, an ba da lokaci, an yi wa'azi, an yi gargaɗi, an karantar, an saukar da littafi, an aiko manzanni, malama sun biyo baya har zuwa lokacin da wanda suka saba din azaba ta zo ta same su, to kaga babu abin da za su ce. Saboda haka suna faɗin wannan magana, amma magana ba ta da amfani a gare su. Suna cewa bi ma'ana anfusana, mun zalunci kanmu, bi iradina anil imani, saboda mun kauce mun ƙin imani. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa
أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana jaza'ul i'rad anil imani bi ayatin lahi, sakamakon kawo da kai da juya baya ga barin yin imani da ayoyin Allah. Allah ya ce man arada an zikiri, wanda duk ya kawar da kai ya ba da baya dangane da wa'azi da ake masa da karantarwa da ake masa, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan dhanka, lalle yana cikin wato wata irin kuntatacciyar rayuwa, a cikin kunci, a cikin takura da rashin samun natsuwa, ga tsoro ga firgita. Mutum yana da ainihin wato dukiya bai samu natsuwa ba don yaƙin imani da Allah. Mutum yana da babban matsayi bai samu natsuwa ba saboda yaƙin imani da Allah. Mutum yana da dabbobi masu yawa da komai na mallaka, sai ka ga hankali bai kwanta ba saboda me? An ƙi yin imani da Allah. Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yana da lalle rayuwa wata irin rayuwa mai kunci. Saboda haka wannan shine sakamakon wanda bai imani da Allah ba. Saboda haka sai ka ga talaka ya zo ya kwanta akan titi yana sharɓa baccinsa, ya zage sauro ya ce zaɓarawa ma in ya zo wucewa ba ruwansa da shi. Amma wani yana nan ya garkama gida, ya sa buda, ya sa masu gadi, ya sa bagalafuro, ya sa wane ne, sai ka ga an zo an yi fafafafafa, an buɗe guran da wuta da bindiga, aje a same shi a ɗaki. Ana samu haka ko ba a samu? Saboda ka arada an zikirin lahi, ya juya baya ga barin ambaton Allah, fasarar hayatuhu dayiqa. Saboda haka sai rayuwarsa ta zamanto a cikin kunci. Allah ka tsare mu ka kare mu. Don haka wannan shine, amma don mutumin da ya bi Allah, ya tsaya akan dokar Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi mahuta. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana wa mai taqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Saboda haka wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mahuta, ya azurta ya kuma ta yadda baya tsammani. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ce to bayan damuwar rayuwar duniya, ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, ranar tashin alƙiyama za a tayar da shi makaho, baya ganin komai, ba iya haska, ba iya samun hasken da zai iya tafiya da shi. Sai ce ya rabbi lima hashartani a'ama, ya Ubangiji aka yi, me yasa aka tada ni makaho, wa qad kuntu basira, da fa a duniya ni mai gani ina gani. Sai Allah ya ce a kazalika atatka ayatuna, haka nan ayoyin ma suka zo maka lokacin da kake duniya din, kana da ranka da hankalinka da wayanka da tunaninka, ga ayoyin Alkur'ani, ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga bayani wazi duk an yi maka akan matsayin halin rayuwar duniya da ta lahira gaba ɗaya. Saboda haka sai ka ki, saboda haka fanasita, sai ka manta. Fa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yanda kai abin da ka aikata a duniya na watsi da ayoyin Allah da mancewa da su da ake gaya maka, fa kadhalika al-yawma tunsa, to kai ma haka za a manta da kai. Mantawa da mutum a lahira ba wai mantawa ne a ce kwata-kwata ma ba a san da shi ba, ballantana ce to a shi kan ya burbuyi ya shiga aljanna, a'a. Saboda haka ko da Misali, ɗan adam idan ya maka abin da bai dace ba, kana sama da kana da damar kai wani abu kan sai a ce maka alhaji gawa ne ko kuma malam gawa ne, ce kada Allah manta da shi. Kaga aka ce manta da shi ɗin nan, ana nufin ba a san da shi ba ne? An san da shi, ba shi da kima, ba shi da dara, ba da mutuncin ma da za a saurare shi. To haka za a yi wa waɗanda suka kangare, suka ƙi yarda, suka ƙi amincewa da dokar Allah, to haka za a yi musu ranar tashin alkiyama. Allah Ubangiji ka tsare mu, ka kare mu. Don haka wannan al'amari na ƙin yin imani da Allah da ƙin yarda da ayoyin Allah, to musiba ne ga mai taurin kai. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce mai:
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, kuma lallai wallahi za mu tambayi wanda aka aiko zuwa gare su, ma'ana al'ummomin da aka aiko annabi gare su, cewa wannan annabi da aka aiko zuwa gare ku ya isar da saƙo ko bai isar da saƙon nan ba. Saboda haka wannan tambaya za ta kasance wanda Allah maɗaukakin sarki ya ta al'umam an ijabatihim, dan a tambayi al'umma dangane da ainihin ansa wannan kira da suka yi, ko ba su amsa wa wa'annan manzanni ba, wa amalihim fi ma ballagahum, da kuma yin aiki da abin da aka ba su labari. Za a tambaye su, shin sun yi imani, kun yi aiki da abin da ake gaya muku ko yaya? Allah ya ce wala nas'alanna al-mursalin. Sannan kuma manzannin ma ba za a ba su haka ba, Allah ya ce sai an tambaye su, ai anil iblaghi, dangane da isar da saƙo na ainihin wato manzanci. Don haka kowane manzo ya isar da saƙonsa, amma don a ƙara tabbatarwa al'umma sai Allah maɗaukakin sarki ya wannan tambaya. Kowane manzo zai ba da bayani ya isar da wannan saƙo. Manzan Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi zai ƙara ba da cikakken bayani akan isar da manzancin manzanni ga baki ɗayansu. Don haka ‘yan uwa musulmi, idan har ya zamanto za a tambayi manzanni, to kaga wanda aka aiko shine man babi aula. Saboda haka wajibi ne, kamar yadda Allah ya ce mana, ma alar rasul illa balagul mubin. Babu abin da yake kan manzo sai abin da yake isar da saƙon da aka aiko shi, bayani a bayyana ga baki ɗaya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo hajjatul wada, idan ya yi bayani, ya bayyana hukunci da dokokin Allah da umarnin Allah, sai ce Allahumma hal ballagtu, ya Allah, shin na isar da wannan saƙo? Sai ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida na isar da wannan saƙo kamar yadda ka umarce ni. Kuma yana daga cikin sufofin manzanni guda huɗu wanda aka bayyana, wato akwai daga cikin wannan sufa akwai at-tabligh, wato isar da saƙo babu ainihin wato ha'inci a ciki. Saboda haka sifofi wajibabu guda huɗu, sannan akwai kuma korarru guda huɗu ga ainihin wato manzanni. Waɗanda suke ainihin wato wajibabu shine wato akwai abin da ya shafi a tabaligun risala, isar da saƙo, wal amana, akwai ainihin wato amana tattare da su, sannan kuma akwai alfatana, akwai wayewa tattare da su. Ba wani manzo da za ka zo ka zama ka ce za ka kara da shi wajen ƙoƙarin kawo hujja ka ci nasara a kai. Don haka cikin hikima ta Ubangiji ma Allah, yawancin duk annabawa da Allah ya aiko gaba ɗaya, kowa sai ya kai ƙarfin kaza, hankalinsa ya zama cikakke, yawancin duk 'yan shekara 40 ne. Saboda haka ba wayo, ba dabara, ba wani abin da za ka kawo, Allah ya riga ya karantar da su, ya ba su ilimi da wannan al'amari. Saboda haka sannan kuma ya zamanto akwai amana tare da su. Kowane manzo aminun ne, aminun lahi ne, amintaccen Allah ne, don haka Allah ya aiko shi da wannan saƙo. Sannan kuma akwai wannan isar da saƙo wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba da, kowane manzo ya isar da wannan saƙo zuwa ga ainihin al'ummar da Allah ya aiko shi zuwa gare su. Don haka wannan aiki ne na manzanni. Don haka shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daga kansa aikinsa bai ƙare ba, sauran annabawa waɗanda suka gabata Idan lokacinsu ya ƙare, rayuwarsu ta ƙare, to aikinsu ya ƙare gaba ɗaya, ya tsaya. Saboda haka sai wani manzon da zai biyo baya. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga lokacin da Allah ya aiko shi, yana cikin zamaninsa har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, yana cikin zamaninsa har zuwa lokacin da Allah zai gaji ƙasa da abin da yake cikinsa, duka a cikin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Don haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiru bai ce ballighu anni walau aya, ku isar min da saƙon Allah ko da aya ɗaya kake da ilimi ka sani, to ka yi ƙoƙari ka gaya wa waɗanda ba su sani ba, ka karantar da su, ka ɗora su akan daidai. Wannan shine abin da ake buƙata. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai ya ce mai
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce fala naqussanna alaihim, ya ce wallahi za kuma mu ba su labari, za mu karanta musu abubuwan da suka gudana a rayuwarsu. Liyukbirahum, lanakbirannahum, za mu ba su labari an ilmin bima fa'alu, akan ilimi dangane da abin da jama'a suka aikata. Duk wani abin da mutum yake ganin ya aikata, to Allah zai ba da labari a kansa ranar tashin alkiyama. Mina shuhada alladhina yashhaduna alal insani bima fa'ala, daga cikin masu ba da shaida dangane da shaida akan abin da mutum ya aikata. Al-lailu wan nahar, rana, dare da rana suna ba da shaida. As-sama'u wal ard, wato sama da ƙasa suna ba da ainihin wato shaida akan abin da mutum ya aikata. Saboda haka gabansa, hannu, ƙafa, ido, kunne, duka za su ba da shaida akan abin da mutum ya aikata ranar tashin alkiyama. Saboda haka za a bai mutum labari wato a jere, gashi kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Wa ma kunna ga'ibin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu ba ma zamantowa ga'ibai dangane da abin da mutum yake aikatawa. Don me? Allah ya bayyana mana cikin duk abin da mutum zai aikata, ahsahu Allahu wa nasuhu. Muta Allah Maɗaukakin sarki yana ƙididdige abin da kowa ya aikata, babba ne ko ƙarami ne, da daddare ne ko da rana ne, alkhairi ne ko sharri ne, duk abin da mutum ya aikata Allah ya tanada shi, ya tara shi. Wani lokacin ma kowa ya manta da abin da ya aikata ranar tashin alkiyama. Wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kowa zai ga abin da ya aikata a tsibe ranar tashin alkiyama an kawo masa. Don haka Ubangiji baya zalunta kowa, haka kowa zai ga aikinsa. Saboda haka jama'a, kowa ya yi ƙoƙari ya yi tunani, ya yi gyara akan ayyukansa kafin rayuwa ta ƙare. Guran da ka gajiya, ka yi ƙoƙari ka miƙe ka aiki. Guran da ka yi mai kyau, ka ƙara dagewa don ƙarin lada a wajen Allah. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata kowanne ya lura ya gane. Saboda haka an iblagin rusuli wal umami, wato Allah zai ba da labari cewa lallai manzanni sun isar da saƙo, sannan kuma zai ba da labari ko jama'a manzanninku sun isar muku da saƙo, kuma manzannin sun isar da saƙo. Saboda haka wal umam al khaliya fi ma amilu, da kuma al'ummar da suke su ba aiko musu da manzo ba ma, da aikin da suka aikata. Akwai al'ummar da ake kiransu ahlul fatara. Wato idan aka ce fatara, wannan fatara larabci ne, amma a Hausa sai aka mai da ita kamar Hausa ne. Yau ina fatara, ma'ana ba ni da kuɗi. In aka ce fatara shine lokacin da manzan da aka aiko ya wuce, sannan kuma al'umma suna nan zaune ba a aiko masa da wani manzo ba. To wa'annan al'umma da suke wannan tsakanin bainar rusulaini, wato tsakanin manzanni guda biyu, ko bainar nabiyai ne, ko kuma tsakanin annabawa guda biyu, to wa'annan mutane su ake kira ahlul fatara. Qila wa in ghayyaru wa baddalu fahum najun. Aka ce a wani ƙauli, ko da sun canja addini, sun yi wani abin da yake ba daidai ba, to su ba su daga cikin wanda za a azabtar da su. Don me? Babu wani abin da ya zo na shirya a gare su, babu wani dalili da ya zo. Wannan akan bayanin da yake na malamai wanda suka gabatar na abin da ya shafi bayani na hakika. Amma waɗansu suna cewa a'a, ai babu mutumin da Zai ce ko ba aiko masa da manzo ba, ya ce zai kawo hujja da wannan, don mai Allah ya bashi hankali. To wannan hujja tasu mai rauni ce, domin hankali baya zamantowa hujja akan abin da Allah ya aiko. Manufa suna kora manzanni ne kenan, aiko manzanni ma ba da amfani, tunda akwai hankali, shikenan hankalinka ya baka wani abu mai kyau ne, wani abu ba mai kyau bane. To saboda haka wannan aƙida ɓatacciya ce. Don haka hankali baya zamantowa shari'a, sai abin da shari'a ta zo da shi, to hankali sai ya ƙara tabbatarwa kuma ya aiki da ita. Ai ko a Hausa ana cewa shari'a saɓanin hankali. To saboda haka wannan shine yadda al'amari yake. Kada mutum ya dogara da hankalinsa ya ce ai shi ba sai ya je makaranta ya yi karatu ba, tunda yana da hankali zai yi tunani ya ga cewa abin da ya kamata. Ka yi aikin banza idan babu karatu, babu ilimi, ba tambayar malamai, to wannan abu bayan da za ka kai ga cin nasara. Allah ya samu dace. Saboda haka wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki zai wa bayansa. Ya ce me?
والوزن يومئذ الحق.
Na'am.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
To idan mutum yana tunanin cewa batun tashin alkiyama kamar wani abu ne na wasa, a yi magana a ce daga duniya sai Kaduna, ko a yi magana ce kai da Allah yaushe aka gama hukuncin kaza da kaza ma ballantana a zo kanka. A'a, wannan rashin tunani ne. Allah ya ce wal wazanu, lalle awun aiki ranar tashin alkiyama, lil a'mali, dangane da ayyukan da aka aikata, aw li sahaifiha, ko kuma dangane da ainihin takardun ayyuka da aka aikata, bi mizanin lahu, dangane da sikeli da za a sa, wato lisani yana da ainihin wato baki wanda za a sanya, kamar dai da muka san sikeli irin wanda muka sani, wa kafatani, da ainihin wato hannaye guda biyu wanda za a sa. Sai dai shi bambancin sikelin lahira da na duniya akwai bambanci. Na duniya duk abin da ya nauyi to ƙasa zai yi, wanda baya da nauyi ya sama. Amma na lahira wanda ya nauyi shi zai yi sama. Don me yasa Allah ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyin? Saboda haka littafin waɗanda suke masu biyayya, aikinsu da komai sama zai yi. Saboda haka su kuma wancan fi sijil suna ƙasa. Don haka shi yasa in aka zo awon sikelin masu imani, masu aikin ƙwarai, sai sikelin su ya sama. Waɗanda aikinsu na banza, ba imani ba komai, sikelin sai ya ƙasa. Kun ga saɓanin na duniya kenan. To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana haka. Warada fil hadith ka wato ka'in, wato ma'ana ya zo cikin hadisi, wannan abu tabbatacce ne zai kasance. Yawma idin, a wannan rana, ay yawma yus'alu, wato ranar da za a yi tambaya, ko kuma yawma su'alu, ranar tambaya, almadhkuru, wanda aka ambata, wa huwa yawmal qiyama, shine ranar tashin alqiyama. Don haka wannan sikeli za a sanya shi ranar tashin alkiyama, za a tambayi kowa. To shine Allah ya ce alhaqqu, gaskiya ne. In ma kana shakka ka daina, in kana da rauni a kan al'amari ka tsaya daram da ka gyara imanin ka da wannan magana, don daga Allah take. Athabitu, wato tabbatacce ne, awul adal, ko kuma wato adalci wanda ke tabbatacce wanda za a samu na atul wazan, wato shine siffa ta wannan awo da za a yi, bi ma'ana awo ne na adalci. Ba a jan sikelin a ƙara nambarsa ko a rage. In ba a son ka a ce bari a ja namba ɗin a rage maka don kar ladan ka yawa, ko in ana son ka ce bari a ƙara ko kaɗan ka samu ladan ka yawa kai sama, babu wannan a ranar tashin alkiyama. Don haka siffa ta dangantaka da ‘yan uwantaka ko iyaye ko haihuwa ko mata duk an kore ga Allah. Ba za ka ce kai ɗan uwan Allah ba ne ka je lahira, don haka bari ka matsa wajen dangantaka ta haihuwa ko jikan wane ko kakan wane ko ɗan wane ko wane ne, kuna da dangantaka da Allah, bari ka yi magana don a yi maka wannan, babu. Saboda haka ma ji ita bi huwa hisabuka, abinda ka zo da shi shine abin da za a yi maka sakamako a kai ranar tashin alkiyama. Allah Ubangiji ka samu dace. Don haka ya ce fa man thaqulat mawazinu, duk wanda ma'aunansa ya nauyi, ya zamanto yayi nasara, bil hasanati, da kyawawan ayyuka wanda za a sa. Yanzu kun ga anan idan aka zo awo, Wani yana iya yin ha'inci, a ce to ana auna sikeli ne na ainihin shinkafa ko riɗi ko wani abu, sai wani da ya ƙara yashi ko ƙasa a ciki, in aka zo aunawa ya zama ya yi nauyi. Ko in ƙarafuna ne a zo a sa waɗansu duwatsu a ciki don dai duk a ce ya yi nauyi da makamantan irin wannan. To wancan ba a yin wannan algutsin, ba za a iya yi ba. Saboda haka abu ne na gaskiya tabbatacce wanda zai kasance a wannan rana na kyawawan ayyuka. Fa'ula'ika humul muflihuna, wato su ne waɗanda suka samu babban rabo. Allah ka samu na daga ciki. Don haka samun babban rabo ya kunu bi taqdimil a'mali salihah, samun babban rabo yana kasancewa ne da gabatar da kyawawan ayyuka. Samun babban rabo ya kunu bi aqidatul hasana, bi aqidati ahli sunna. Ana buƙata ka zamanto kana da aqida kyakkyawa, aqida ta ahli sunna, amma banda gurbatacciyar aqida. Kana da aqida ta zagin sahabbai, ko kana da aqida ta sukan sahabbai, ko kana da aqida ta cewa komai Allah ne, ko kana da aqida shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam ma ba a yarda da shi kai tsaye ba, to ina yadda za a samu nasara a wajen Allah ranar tashin alkiyama? Saboda haka wajibi ne a tsaya akan gaskiya, a yi riko da gaskiya. Allah Ubangiji ka sa muna daga cikin muflihuna alfa'izuna, waɗanda za su yi wato samu babban rabo da sakamako daga wajen Allah. Sai Allah ya ce mai wa man khaffat, ƙarasa mana ayan nan guda ɗaya.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
To tun da al'amari dama ɓangaren al'amura guda biyu ne, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa in min shay wa menene ayan yo
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, kowane irin abu biyu ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi. Don haka kaga an bayyana mana nau'i na farko, man thaqulat mawazinuhum, wato wanda sikelin sa ya nauyi. Na biyun kuma shine wa man khaffat mawazinuhu, wanda sikelin sa ya rashin nauyi. Ai bisayyi'ati, da miyagun ayyuka, ƙarya, yaudara, rashin riƙon cika alkawari, da rashin riƙon amana, da ha'inci, da dukkan abin da za a gabatar a cikin ayyuka. Allah ce fa ula'ika alladhina khasiru. To irin waɗannan mutane su ne wanda suka yi asara, babu ainihin alkhairi a rayuwarsu. Mai suka yi asara? Anfusahum, wato kayuwansu gaba ɗaya. In dama a ce an yi asaran ne ta wani abu na dukiya ko wani abin da aka mallaka, to da za a ce da sauƙi. Ƙarewa gaba ɗaya kwata-kwata asara kai aka yi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana a wani waje yana cewa allazina khasiru anfusahum fa hum la yu'minun. Waɗanda suka yi asarar kayuwansu su ne waɗanda ba su imani da Allah ba. To waɗannan mutane da ba su imani da Allah ba, sai ya zamanto ba sa yin ayyuka masu kyau, ba sa yin aiki da karantarwa Allah, ba sa yin aiki da karantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita daga Allah. Duk bayanin da za a yi ba sa bi, sai bisa bi ra'ayinsu. Idan ka yi wa'azi ce ya dame mu, idan ka yi magana akan abin da ya sha wasu haƙoƙi, musamman kamar dukiya da ake magana a kanta wajen zakka ko wajen taimako da makamantan irin wannan, kana ambata irin wannan magana ce to su malam yau an waye gari babu abin da za a yi cefa ne, ko su malam babu rayuwa ta yi kaza, wani abin da yake faɗi. Akwai wani mutum da aka yi masa magana ce da Allah ku rabu da su, wayan malamai ne kawai, dabaran malamai ne, suna so a tara a ba su. To wannan hatsari ne ƙwarai da gaske, dan duk wanda ya ɗauki zakka a matsayin wayan malamai ne, to mutumin nan ya kafarta, dan bai imani da Allah ba. Tan zakka tana daga cikin rukunan a musulunci, wanda in babu ita babu musulunci. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka wajibi ne mu ƙara imani mai yadda da wannan al'amari. Saboda haka yana cewa bi ma kanu bi ayatina yazlimun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa dangane da ayoyin, suna jayayya, a gaya musu ƙiyarda, a gaya musu kyamuncewa, su sa kafa su shure. To Allah ka raba mu da rashin imani, Allah ka tabbatar da mu cikin masu imani, Allah ka tsare mu daga sharrin kafirci, ka raba mu da sharrin munafurci, ka raba mu da sharrin fasikanci. Allah ka tabbatar da mu a cikin bayanka na ƙwarai. Komai wahalar rayuwa, Allah kar ka raba mu da imaninmu.
Allah kar ka bai wa shaidan nasara, Allah kuma kar ka jarrabe mu da abin da ya fi ƙarfin imanin mu. Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan kamar yadda aka ga lokaci yayi. Muna fata wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ɗora mu akan daidai. Don haka za mu tsaya a nan, inda tambayar da zan iya amsa sai a yi, idan kuma ba sai mai addu'a a yi sallah, da fatan Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.